Barakatuhu. Mutanen duk duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. وقال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق. Nufin sallallahu alaihi ya barkamu da wannan rana mai albarka wacce ta da Alhamis 27 ga wata na Zulqa'ida, a hijira tana da 1447, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan makaranta mai suna Siraj Umar TV. Idan ne ka fara sauraron mu ko ke fara sauraron mu, annan alamar ƙararrawa shi zai baka dama in mun sake sabon karatu yi zuwa gare ka kuma zuwa gare cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ci gaba da karatukanmu da muke akan ilimin taurari, ilimi ne ilimin taurari. A yau za mu ɗan taɓo sabon wata na Zulhijja, wata na 12 a jerin watannin Musulunci, wata mai alfarma, wata mai albarka, wannan yake ɗauke da wasu kwanaki guda 10. Bayan mun fitar da manzilolin da watan zai shiga tun daga 1 ga wata har zuwa ya ƙare, sannan kuma za mu faɗi wasu manziloli da wasu burjai da wasu ainihin kwanaki masu albarka wanda suke da falala a cikin wannan 10 a cikin wannan wata na Zulhijja. Sai a biyo mu sannu a hankali cikin yadda Allah. Kamar ina aka sani, yau muna 27 ga wata, gobe Juma'a 28 ga watan Zulƙida, a ranar Asabar 29 ga watan Zulƙida, ranar Lahadi 30, wannan watan mai 30 ne, zai yi 30 ga watan Zulƙida. Ranar Litinin shine 1 ga watan Zulhijja. Litinin mai zuwa ita ce 1 ga watan Zulhijja, daidai da 17 ne, a daidai da 18 ga wata na ainihin biyar, watan Mai. To a wannan rana, manzalar da za ta fara aiki a wannan rana Litinin ita ce 1 ga watan Zulhijja, wato ita ce ranar Litinin kenan. Manzila ce manzila ta shida, ita ce manzila Hana'a. Wannan manzila wata zai shiga ranar Litinin, wata zai shiga manzila Hana'a misalin ƙarfe 9 na safe. Kamar a ce yau ne Litinin, to wata zai shiga tun ƙarfe 9 na safe yau zuwa gobe zuwa wayewar gari. Sannan ranar Talata ita ce 2 ga watan Zulhijja, a mata zai ga cikin manzilar Zira'a misalin ƙarfe 5:22 na asubahi. Kama a ce gobe ne 2 ga wata, to zai ga a goben da asuba kenan. A ranar Laraba ita ce 3 ga watan Zulhijja, wata zai ga cikin manzilar Nasara misalin ƙarfe 1:50 na dare. Ranar Alhamis, a wato ainihin a ranar Alhamis, rana irin ita kenan, shine 4 ga watan Zulhijja, wata zai ga cikin manzilar Ɗarfa misalin ƙarfe 10 na dare zuwa wayewar gari. Ranar Juma'a ita ce 5 ga watan Zulhijja, wata zai ga cikin manzilar Jabha misalin ƙarfe 7:45 na dare zuwa wayewar gari. Ranar Asabar shine ranar 6 ga watan Zulhijja, manzilar Harsan wata zai higa misalin ƙarfe 5:20 na yamma zuwa wayewar gari. Wato ranar Lahadi 7 ga watan Zulhijja, Sarfa kenan, wata zai ga min sarfa misalin ƙarfe 3:40 na yamma. Manzilar da za ta yi aiki Litinin ita ce 8 ga watan Zulhijja, ita ce manzilar Iwa, wata zai ga cikinta misalin ƙarfe 2:40 na rana. Ranar Laraba, wato ran Talata, shine 9 ga watan Zulhijja, a wata zai ga cikin manzilar Simaku a misalin ƙarfe 2:20 na rana zuwa wayewar gari. Ranar 10 ga wata shine Laraba, wata zai ga cikin manzilar Gufur misalin ƙarfe 2:30 na rana zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar Alhamis shine 11 ga watan Zulhijja, wata zai ga cikin manzilar Zabanan misalin ƙarfe 3:20 na rana zuwa wayewar gari. Ranar Juma'a ita ce ta 12 ga watan Zulhijja, wata zai ci manzilar Ikilil misalin ƙarfe 4:20 na rana zuwa wayewar gari. Ranar Asabar shine 13 ga watan Zulhijja, wata zai ga cikin manzilar, shine Asabar kenan, manzilar Kalba misalin ƙarfe 5:50 na rana zuwa wayewar gari. Ranar 14 ga wata shine Lahadi, wata zai cikin manzilar Shaula misalin ƙarfe 7 na dare zuwa wayewar gari. Ranar Litinin shine 15 ga watan Zulhijja, wata zai ga cikin manzilar Nu'aim ƙarfe 9 na dare zuwa wayewar gari. Ranar Talata 16 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Bulda, shine ƙarfe 11:20 na dare zuwa wayewar gari. Ranar Laraba 17 ga wata, wata daga cikin manzilar Sa'adu Zabiha, misalin ƙarfe 1 da minti 20 na dare zuwa wayewa gari. Ranar ainihin Alhamis shine 18 ga watan Zulhijja, wata zai ga cikin manzilar Bulda. Aha. Wato 16 ga wata muka ce Bulda, 17 ga wata muka ce Sa'adu Zabiya, 18 ga wata to Sa'adu Bula'a kenan, misalin ƙarfe 3 da minti 20 na dare zuwa wayewar gari. Ranar 19 ga wata shine Juma'a, Sa'adu Sa'ud kenan, ƙarfe 5 da minti 10 na asubashi zuwa abin da ya waye gari zuwa wayewar gari. Ranar 20 ga wata shine ranar Asabar, Sa'adu Uku Biya, wata zai ga cikin ta misalin ƙarfe 6 da minti 50 na safe. Misali kamar yau a ce a yau Asabar 20 ga watan Zulhijja, to wata zai shiga wato ainihin a ranar wato ainihin a ƙarfe 6 da minti 50 na safe zuwa wayar gari. Ranar 21 shine wato Lahadi, far'u muqaddam kenan, wata zai ga cikin ta ƙarfe 8 na safe zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar 23 ga wata, aha, wato ranar 22 ga wata shine Litinin, wata zai ga cikin manzilar far'u mu'akkar, ƙarfe 8 da minti 50 na safe zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar Talata shine 23 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Baɗin Hut, misalin ƙarfe 9 na safe zuwa yamma zuwa wayewar gari. Ranar 24 ga wata shine ainihin Talata, aha, Laraba kenan ko, wata zai ga cikin manzilar Nuduha, misalin ƙarfe 8 na safe da rabi zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar 25 ga wata shine Alhamis, shine wata zai ga cikin manzilar Buɗayyin, ƙarfe 7 da kwata na safe zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar Juma'a shine 26 ga wata, wata zai ci manzilar Surayya, misalin ƙarfe 5 da asuba da kwata na asubahi kenan zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar 27 ga wata shine Asabar kenan, wata zai ci manzilar Dabaran, misalin ƙarfe 2 da minti 40 na dare zuwa wayewar gari. Ranar 28 ga wata shine Litinin, aha, shine a Lahadi ko, wata zai kai manzilar Haka a misalin ƙarfe 11 da rabi na dare zuwa wayewar gari. Ranar 29 ga wata, wata zai ci manzilar Hana'a, misalin ƙarfe 7 da minti 50 na dare zuwa wayewar gari. Kamar inda Allah ya faɗa ya ce wal qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Allah ce wata wato mun kaddara masa wasu manziloli, yana tafiya, an haife shi lokacin da bai fi silin gahin gida ido ba, har ya je ya dawo, har sai ya girma ya girma, har sai ya dawo kamar in hatta ada kal urjunil qadim, har sai ya koma inda yake ɗin nan. Hisa a kowanne wata, wata yana iya manzila, yana iya maimaita manzila kamar guda biyu zuwa uku haka duk wata kenan, haka yana ci gaba. To wannan wata shine wata zai shiga cikin waɗannan manziloli masu albarka, masu falala, masu inganci da izinin Allah. A wannan wata ina da falala, wata ne mai albarka kamar inda kowa ya sani. Za mu a gurguje ba lokaci, akwai wasu manziloli tun daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata. An yi ittifaki a wannan watan insha Allahu, in dai albarka kake buƙata, in dai biyan bukatu kake buƙata, in dai falala kake buƙata, to ka zo ka ribuci wa'innan kwanaki 10 ga watan Zulhijja, tun daga ranar 1 ga wata har zuwa 10 ga wata insha Allahu. Wannan ranaku ne masu albarka. Kamar inda kowa ya sani a tarihi, ranar 1 ga watan Zulhijja, 1 ga watan Zulhijja a wannan watan shine za ta zo ranar Litinin, kuma wata yana cikin manzila Hana'a a wannan rana, kuma zai shiga manzila Hana'a ƙarfe 9 na safe kamar inda muka faɗa zuwa dare zuwa gari. Sannan a cikin burji kuma yana cikin burjin Jauza'u a wannan lokaci. Ana so mutum ya ɗauki azumi a wannan lokaci. Idan da rana, idan da dama, a ɗauki azumi ranar 1 ga wata. Allah ya karɓi addu'ar annabin Allah Adamu alaihi salatu wasalam. Da Annabi Adamu aka ce kar ka ci bishiya, a abin da ya faru ya faru, ba tarihi za mu ba, abin da ya faru ya faru. A ya ci bishiya, ya ce a Allah ya ce a shaidan ya zo ya yi abin da zai dai wa ƙasan ma inni la kuma lamiyan nasu hina fadalle ma bi gurur kaza kaza, har ƙarshe dai Allah ya ce qala habita minha jami'an, ku fita dukan ku gabaki ɗaya, ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil mustaqarrun mata'u lahi. To a ƙarshe dai he annabi Adam ya ce rabbana, Allah ya kimsa masa, fatalaqi Adam ya rabi kalimatin fataba alaihi. Allah ya kimsa masa ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal khasirina. To a wannan ranar da Allah ya faɗo, da annabi Adam ya faɗi wannan addu'a, ita ce ranar 1 ga watan Zulhijja. Ranar 1 ga watan Zulhijja kaga rana ce mai falala kenan. Allah ya amsa masa kuma ya gafarta mai Zunubansa, kamar inna Allah ya faɗa misali, Allah ne ya karɓi addu'a. A taƙaice ne za a ce Allah ya karɓi addu'arsa. To ranar 1 ga watan Zulhijja, wannan rana jama'a tana da falala. Duk wasu zunubai naka da kake yi a baya, insha Allah, in dai ba cin haƙƙin wani ba ne ba, to ka zo ka yi abin da za ka yi a wa'annan ranaku. Ana so a yi azumi a wannan rana, kuma ana so a rana, ka san ranar ta fi daren albarka. Ranakun su ne, ba daren ba, ranakun su ne suka fi kyau akan daren. Duk babu kwanakin da suka kai wa'annan kwanaki 10n albarka, in dai ranaku ne. Dare kuma shine dare da kadari, amma ranaku babu wa'annan kamar kwanakin. Ana so mutum in ya ɗauki azumi, alhamdulillah. In baka ɗauki azumi ba, to ka zo kai addu'a, ka zauna kai lafila, ko da bayan sallah azhar ne, ka karanta rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. A karanta ta kafa 5586, shine adadinta ta ɓangaren wurdi kenan. Ɓangaren wurdi daban, ɓangaren hukunci daban. Da haka ɓangaren wurdi 5586 wannan aya. Idan mutum ba zai iya karanta wannan aya ba, to sai ya zo ya yi abin da ya shafi, wato ya yi ta'addo'i dai haka. Amma dai wannan addu'a ana so mutum ya karanta ta da izinin Allah. In an samu dama an yi azumi, in ba a samu ba shikenan. A wani rana kafin lokacin shan ruwa kenan, kai da yamma sai kai sadaka da abinci mai zafi. Insha Allahu akan biyan bukatunka Allah zai karɓa, kuma akan gafar zunubanka. Ranar Talata shine 2 ga watan Zulhijja. Wannan ma rana tana da falala, ana samun manya-manyan albarka, musamman ga masu burjan ma'i. Ina mai burjin ma'i da hawa'i? To wayannan ranaku suna da albarka a gare ka. Mai burjin ma'i da mai burjin hawa'i, manzila hawa'i, burjin da wata ke ciki a wani rana shine surɗan, ita shi ma'i ne nan ranar Talata 2 ga wata. Wannan rana wata zai ga cikin watan manzilar zira a ƙarfe 5 da minti 22 na asubahi zuwa dare zuwa gari. Wannan rana tana da albarka. A wannan rana Allah ya karɓa addu'ar Annabi Yunusa alaihi salatu wassalam. Wa zannuni iz zahaba mugadiban fa zanna allan naqdir alaihi fanade fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ya ce fastajabna lahu. A wannan rana Allah ya karɓa mai a fastajabna lahu wa najjana min al-gam wa kadhalika nunjil mu'minina. A haka yake ko? To aka karɓi dai annabi addu'a Annabi Yunusa. Wannan yake wato yayi abin da ya faru ya riga ya faru, ya zo ya ci a wato abin da ya faru ya riga ya faru, ya yi gudu ya menene oho dai, amma dai da ƙarshe dai Allah ya amsa masa, ice la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Wannan aya ita ce mutum zai karanta. Ina wannan ya aikata wani zunubi ko kuma yake son wata biyan buƙata Allah ya biya mai ita, to ka ɗauki azumi a wannan rana fi ga watan Zulhijja, ran Talata kenan. A zo in an samu dama a yi azumi, in ba samu dama ba a zo a karanta wannan aya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina bayan kowace sallar farilla. In so samu ne a karanta 2464 bayan kowace sallar farilla. Idan ba a samu dama ba, a karanta ta koda sau ɗaya ne wannan 2464 nan a wannan rana da izinin Allah. Sai ranar Laraba 3 ga watan Zulhijja. Wannan rana rana ce ta nasara, rana ce ta albarka. Wata yana cikin manzilar nasara, manzila ce ma'i, sannan kuma yana cikin burjin surɗan a wannan rana, shi ma ma'i ne nan. A wannan rana tana da albarka ita ma, shine ran wato ran Laraba kenan ba. An karɓi addu'ar annabin Allah Zakariya, ina neman ɗa. Ice rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warisina. Allah kaka bani ni kadai, kai ne mai, wato kai ne wa anta kai ne mafificin wanne yake gado. A taƙaice dai ina neman ɗa. Yayi addu'a Annabi Zakariya, ina neman ɗa, yana neman ɗa, Allah ka bashi ɗa, Allah ka bashi ɗa, Allah ka bashi ɗa. Annabin Allah Zakariya a lokacin sai Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahana lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaba wa kanu lana kashi'in. Annabin Allah Zakariya, Allah ya amshi addu'arsa. To a ranar da Allah ya amshi addu'arsa, ranar 3 ga watan Zulhijja ce jama'a.
Da aka kai ma duk wanda yake neman ɗa ko kuma duk wanda yake neman wata biyan buƙata, Allah ya cika mai burinsa, to a zo a karanta ya salamu, ya salamu, ya salamu 12,400 da ƙwaya takwas a wannan rana kenan. In an samu an yi azumi, in bai azumi ba a yi sadaka dai da abin da yake ruwa ruwa ne nan, ko kunu ko kuma a kai ruwa masallaci, ko kuma a yi wani abu dai na sadaka haka, insha Allah za su mai biyan buƙata. Ranar 4 ga wata shine ranar Alhamis, rana irin ita kenan. Ranar Alhamis ita ce 4 ga watan Zulhijja. Jama'a, wannan rana wata wato shi kuma a wani rana wata yana cikin ɗarfa manzilan nari, sannan kuma yana cikin burjin usudu a wannan rana, ita ma manzilar wato burjin nari, manzilar nari. Wannan kuma aikin zai fi kyau ga mutumin da yake nari ɗin, ɗabi'a ka ce, burjinka ne ya shigo, wato sannan kuma wato ainihin abin da ya shafi manzila mai irin ɗabi'a ka ce ta zo. Wannan rana an haifi annabin Allah Isa alaihi salatu wasalam. Mun sanya aka haifi annabi Isa Mariya, wato a wannan rana yau ita ce nan ranar da aka haifi Yesu Almasihu, ko kuma a ce annabi Isa. Mun fi gane da annabi Isa. Aka haifi annabi Isa, ya je ta je aka je ta yi naƙuda, ta yi kaza, ta yi kaza, rabbi inni zati bi Rahman sawman falan kalmar yawma insiya fa atar bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad jita shay'an fariya ya ukuta Haruna ma kana abuki mara wa ma kana tumaki bagiya fa asharat li qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsayni bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. To wannan dai shine annabin Allah Isa, an haife shi, ma'ana da an haife shi a wannan rana. Yana magana akan duk wani ciwo da ya dame ka, ranar da ake warkar da mata da duk wani ciwo, in dai ciwo ne, wata cuta ce, ko wasu mutsiyatan mutane sun tasa ka a gaba, to ka zo ka aiki a wannan rana ta nawa? Ta 4 ga wata ko 4 ga wata. Me ake so a yi? Wurdin ko dai ka karanta wa man yattaqillaha yaj'al lahu makaraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, iya nan wajen wa man yattaqillaha yaj'al lahu makaraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib 8,100, aha, ya haƙuri, 4,528. Wannan kenan. In mutum ba zai iya karanta wannan ba, ya karanta ya dafi'u, ya dafi'u, ya dafi'u 8,196. Wannan duk wanne mutum ya ɗauka, in kai azumi, in ba kai azumi ba, a wani rana ka roki Allah buƙatar ka, musamman warkar da wata cuta ko wani babban masifa bata kauce ba, to in Allah da aka yi za a samu nasara da izinin Allah. Sai a yi sadaka da abin da ya shafi shi ma abinci wannan aka dafa kenan, za a ce insha Allah, tun da nari ne, a yi sadaka da kuɗi ko a yi sadaka da abinci. Sannan ranar 5 ga wata ina shine Juma'a, wata yana cikin manzilar Jabha, wato ƙarfe 7 da minti 45 na dare zai ga, kuma yana cikin burjin Usudu. An haifi annabin Allah Musa alaihi salatu wasalam, shi ma mun sani, wa awhayna ila ummi Musa an rabbihi fa iza kibta alaihi fa alqihi fil yam wala takafi wala tazani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. To a tafi, a tafi ba a wato a tafi, a tafi, a tafi dai har Allah lokacin da Allah ya tseratar da shi annabin Allah Musa, Allah ya tseratar da shi ga kun san haihuwar Annabi Musa daban, sannan tseratar da shi shi ma akwai ranar mun sani a cikin wata Almuharram ne ko aka tseratar da shi daga sharrin Fir'auna. To ranar haihuwarsa kuma shine 5 ga wata na Zulhijja, shine Allah ya sa aka haife shi. Wa laqaitu alayka mahabbatin minni ulisna ala aini kaza kaza zuwa ga nan dai. To wannan rana shi kuma dafa'i ake so a wannan rana, mutum ya karanta rabbi najjini min alqawmi zalimina, rabbi najjini min alqawmi zalimina. Wannan addu'a mutum ya kamata a dage a yi ta kamar 11,141 a wannan rana kenan, insha Allahu a roƙi Allah biyan buƙata. Ranar 6 ga wata shine ranar wato Asabar, wata zai cikin manzilar Harsan a kuma yana cikin wato burjin Sumbula. Ranar da aka biya wa annabi Muhammad wata buƙata sallallahu alaihi wasallama mai albarka, ita ma rana ce mai kyau, ana so mutum a yi addu'o'i, a yi abubuwa na alkhairai a ciki. In ba kai azumi ba, kai sadakoki a wani rana, sadaka abinci ko sadakar kuɗi ko sadakar wani abu. To ana so a yi karanta wato shi kuma ya Wahabu ya Muguni 6,684. Wannan Allah da in dai mutum ya karanta wayannan a roƙi Allah biyan buƙata, za a samu nasara da izinin Allah. Sannan ranar Lahadi 7 ga wata na a Zulhijja, wata zai cikin manzilar Sarfa, Sarfa uwar ruwa kenan. Wata zai cikin manzilar Sarfa kuma yana cikin burjin Sumbula a wannan lokaci. A wannan rana ita ce ake kulle ƙofofin wuta, ita kuma a tarihi ta zo a wannan rana duk ranar 7 ga watan A ainihin Zulhijja, Allah ya sa ana kulle ƙofin wuta. Wannan rana ana so a yi sadaka da farin abu ko farin yadi, farin tufafi, waina da siga, a fara alawa ko makamantin irin ko nono irin wannan ana so a yi sadaka. Kuma ana so a karanta Fatiha ne 777 za'aza Fatiha 777, a roƙi Allah buƙata, shi ma za a samu Allah mai biyan bukatu a wani rana da izinin Allah. Rana 8 ga wata shine Litinin, wata yana cikin manzilar Iwa, kuma sannan yana cikin burjin Mizanu. Sannan a wani rana shi kuma ana so a yi sadaka kuɗi, ita ma rana ce babba mai albarka wannan, ana so a yi sadaka a wani rana. Rana tana da kyau da izinin Allah. Ana karanta Fatiha, amma aka zo Fatihar waccan daban, wannan kuma daban. Wannan Fatihar in aka zo alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa ai ta maimaita wannan ayar, sai an maimaita ta sau nawa? 1076 ita wannan ayar. In an gama sai a roƙi Allah buƙata a wannan iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in. In an gama roƙon Allah buƙata sai a je ihdinas siratal mustaqima zuwa ƙarshen sura, an gama. Haka ake so in mutum ya azumi, in bai azumi ba ai sadaka da kuɗi, insha Allah za a samu biyan bukatu cikin yadda Allah. Ranar 9 ga wata shine ranar Arfa. Wata na cikin manzalar Simaku. Wannan rana shedan yana cin ubansa a wannan lokaci, shedan yana ji ta jikinsa. Ba ranar da shedan yake cin wahala irin wannan rana, ranar da Allah yake gafarta jama'a wannan musulmai. Jama'a, kar ka bari wannan rana ta wuce ka, rana ce mai albarka. Wata a lokacin yana cikin manzilar Simaku, kuma yana cikin ƙarshe ƙarshen burjin, ya kusa fita daga cikin mizanu nan ma. Ana so mutum ya istighfari 19,981, 19,981. Wannan rana mai albarka ce, kar ka bari ta wuce ka. Ko da ranakun sauran ka bari sun wuce ka, wannan ranar ana gafarta wa mutane ne. Allah yana gwanjan rahama, yana falala wannan ranar a kwana 300, in dai kwanaki kake so, kwana 354, babu wata rana awa 12, babu wata awa 12, ma'ana daga huɗu rana zuwa yamma, ba ranar da ta kai wannan rana. Ko ranar Lailatul Qadr ba ta kai wannan ba. Wannan ranar ta fi ranar Lailatul Qadri. A dare babu kamar daren Lailatul Qadri. A ranaku babu kamar ranar Arfa, shine ranar 9 ga wata a ranaku kenan, ma'ana aka ce rana daga hudowar rana zuwa faduwarta. A dare kuma wannan dare kenan, daga dare shi ba wai ranar ce mai falalar ba, shi kuma daren ne, daga dare zuwa waiwar gari. Shi kuma rana daga rana zuwa yamma. Wannan rana a dagiya istighfari, Allah yana gwanjan rahama a wannan rana da izinin Allah. Ranar 10 ga wata shine ranar sallah kenan. Mu a nan za mu yi sallah, wanda bai je Maka ba zai yi sallah. Shine ranar wata rana za a yi sallah kenan a nan? Ranar Talata za a hau Arfa. Ranar wato Laraba za a yi sallah a duk duniya ma dai za a ce za a yi sallah a duk duniya. Wannan rana ita ce ranar Laraba. Wata zai kace manzilar Gufuru, yana cikin wato cikin manzilar Gufuru. Ana so a yi aiki sosai a wannan rana. A shi ba azumi ake ba, tunda ranar sallah ce, ana so a yi yanka. Ranar da Allah ya fanshi annabin Allah Ismail alaihi salatu wasalam. Allah ya ce annabin Allah Ibrahim ya yi abin da ya shafi mafarki. Allah ya ce qad saddaqatar ru'ya inna kazalika. Wato annabin Allah Ismail, annabin Allah Ibrahim ya kira ɗansa ya ce ya bunayi anniya azbahuka fanzur ma za tara, na yi mafarki ina yanka ka, ya ka gani? Ya ce ya abati ifa almatumar sa ta juna insha Allah mina sabirina. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahimu qad saddaqata ru'ya inna kadhalika bil musini inna hadha lahuwal bala'ul mubin wa fadainahu bi zihim azim wa tarakna alaihi fil akirin salamu ala Ibrahim kadhalika bil musinina. Wannan shine ba tala muke ba, amma wannan shine abin da ya faru a wani rana. Rana ce mai albarka, ana fansa musamman mutumin da yake an kai shi kotu, yana so Allah ya kuɓutar da shi daga sharrin tsinannun mutane, an kai shi ƙara ko ana dai wani kes na ƙara, to insha Allah a zo a karanta ita kuma a zo a karanta wa inna jundana lahumul galibuna, wa inna jundana lahumul galibuna, ka sa a yi maka da yawa a wannan rana. Wani ranan ana karɓan addu'o'i kuma kai yanka inda dama insha Allah a karanta ta kamar 19,100 da ƙwaya 41 insha Allah. Wannan babban falala ce, babban nasara ce. A wa'annan su ne kwanaki 10. Za mu ci gaba a satin da zai zo cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.